To, kin danna? Kar ki manta ba danna subscribe. Kin danna subscribe? Danna ƙararrawa. Ya liking kenan. In kika yi shi kenan sai mu je. Yawa mu tafi.
Ruɗanin Zuciya Biyu, littafi na 14. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alinsa sabbansa da wanda suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ruɗanin Zuciya littafi na 14. A littafin da ya gabata, littafi na 13, mun dakata ne daidai inda Nazir, na gode da wannan aiki da kake min, insha Allah za mu yi tunanin maganin matsalar, sannan kuma kafin su yi amfani da wannan yarinyan mu ne ya kamata mu riga su yin amfani da ita. MD ya sanar da komai, kar ka damu, zan neme ka next time. A littafin da ya gabata masu saurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗaura. Littafin ya samu rubutu daga Rashida Usman, wanda ni Sadiq Namiji nake karanta muku shi. Kamar yadda na faɗa muku, a madadin karatuna na sadaukar da shi ga iyayena, iyayen gidana, kuma masoya waɗanda suke zaune a ƙasar Turawa wato Euro. A madadin kasancewa ta a cikin wannan labari mun dakata ne a can, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Tunda mai adaidaita ya sauke ni a bakin titi nake sauri na samu na isa gidan Anti Maryam, kasancewar hadarin da ya taso tuni ma har an fara iska da ɗan yayyafi. Zuciyata kuma cike take da tunanin waɗannan kuɗi da ake zargina na sace su. Tunani nake ya zan yi idan ma har Ishaq ya wulaƙanta ni ya kuma wulaƙanta iyayena waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Wani irin masifa ce wannan take tunkaro ni, na furta cikin zuciyata tare da tsinkewar da zuciyata ta yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajinni fi musibati. Ya Allah ka kawo min ɗauki cikin wannan lamari. Ya Allah kar ka bari wannan azzalumin bawa naka yayi nasarar tozartar da rayuwata. Ya Allah kana gani bana da haƙƙinsa, Allah ka ji kaina. Dukkanin cikin zuciyarta take wannan magana. Da wannan tunanin na isa cikin gida Anti Maryam da sallama na shiga. Matan da suke haya ne a cikin gidan su ne suka amsa mini sallamar tawa, kowa tana harkan gabanta. Ɗakin Anti Maryam ɗin na shige da sallama, yaya ne mijinta ya amsa yana tsokana ta da cewa lale lale da sabuwar amaryata, ki ce yau angon naki fil a leda ma. Ki ce yau ango nake fil a leda. Dariya na yi tare da shigewa na zauna ina mayar masa da amsa. Rufa min asiri kar ka sa Anti Maryam ma ta shaƙo ni ta wujijjiga ni. Kana fita ma dan ma har na ga ta fara hararata. Dariya Anti Maryam ta saka ita ma cikin raha ta ce, ni asuwa kare da gudun layya. Sannu da zuwa amarya, bismillah shigo shigo ki zauna kusa da angon naki. Dukkanin mu dariya muka saka, yaya ya ce kamar da gaske nan kuwa na san zuciyarki ma har ta fara bugawa. Dariya muka saka, yaya ya fice yana cewa to bari na samu ne alwala na wuce masallaci kafin wannan ruwan ya sauko. Na ga garin yana haramun zubar da ruwa har ma an fara yayyafi. To a dawo lafiya Anti Maryam ta masa sannan ta fice. Sannan ya fice. Sannu da dawowa Rashida, kai akwai ruwan zafi a cikin flas ɗin ki je ki watsa ruwa ki zo ki ci abinci kin ji ko? Hijabi na na cire ina cewa to shikenan bara ma na je na watsa ruwa na fito. Toilet ɗinta na shige ɗaki da ke cikin ɗaki na watsa ruwa na fito. Kayan Anti Maryam na ɗauka na saka, kasancewar kusan jikinmu ma duka ɗaya da ita. Zama na jikina a sanye tare da jawo flas ɗin abinci. Na ɗiba har zan fara ci sai tunanin masifar da ke gabana ya faɗo min. Wani irin tsinkewa zuciyata da take take na ji wani irin tashin hankali, ji ne abincin ma ya fice daga raina. Tuno cewa da gaske fa babu miliyan 20 wanda bana da tabbacin ma wanda ma ya ɗauka. Ajiye abincin ne na zabga uban tagumi sai kuma ga hawaye yana biyo fuskata. Sosai na shiga cikin tashin hankali da ruɗu mara misaltuwa, domin dai ko bana da hujjar da za ta kare ni akan cewa ba ni na ɗauki kuɗin nan ba. Na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo. Tsoro nake kar a wulaƙanta min iyayena. Bana da wani gatan da ya wuce su. Suna fama da yanayin damuwar rayuwata kuma a zo musu da wani tashin hankali na naira miliyan 20. Mutanen da basa da koda naira miliyan, koda naira 20,000 ne, bare ma kuma a kai ga maganar miliyan 20. Kuma tabbas na san Ishaq zai iya aikata abin da ya faɗa. Na shiga uku, na furta a fili. Anti Maryam ne da ta sake baki tana kallo na cike da mamaki, mutumin da yake dariya kuma ya koma kuka. Ta ce, ke Rashida, lafiyarki kuwa? Me ya shigar da ke uku kuma? Sai yanzu ma na dawo hankalina na kula ma da ba ni kaɗai bace a wajen. Murmushi ne tare da goge hawayena na ce, babu komai Anti Maryam. A'a Rashida, da akwai, sai dai kuma fa idan ma ɓoye min zaki, amma tabbas akwai abin da yake damun ki. Ni ba babu komai anti, kawai dai yanayin rayuwa ne yake bani tausayi, tausayin kaina nake anti, yanda rayuwa take tafiya min da ƙalubale. Cikin alhini Anti Maryam ta ce, ya kamata ki daina sakawa rayuwarki damuwa. Ko wani ɗan adam da nashi jarabawar, ki yi haƙuri, komai zai wuce insha Allah, za ki ci jarabawar ki har ki bawa wani labari. Kin ga Kin ga yanzu ruwa ya sauko, babu halin mu je wa malam. Gashi gobe ke kuma zaki koma gida ko? Amma insha Allah zan je ni da kaina na masa bayanin komai, zaki ji duk yadda muka yi da shi, kin ji? A jiyan zuciya na sauƙi na ci, shikenan anti, na gode sosai, Allah ya ƙara zumunci. Da amin ta ansa kafin ta dawo min wani hiran daban ta canja min wancan zancen. Washe gari cikin tsinkewar zuciya na tashi sosai, kirjina yake bugawa, cike nake da tsoro da fargaba da tunani nake ta yaya ma zan iya zuwa cikin kamfanin mu a yau? Me zai faru? Tambayoyin da nake yi wa kaina kenan, amma na kasa lalubo wannan amsar tambayar tawa. Da ƙyar da ƙyar na iya shan ruwan ti, ko biredi ma babu. Na yi wa anti Maryam ɗin sallama. Ta bani ₦200 ta ce na je na hau a daidaita sahu. Ko da na isa bakin kamfanin da ƙyar ma kafata take ɗauka ta. Tsabar tsoro, cikin razana da tsoro tare da fargaba nake kallon su, domin dai ko Ishak na samu zaune tsakiyar kamfani ya ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya yana karkaɗa su gefe ɗaya. Gefe ɗaya kuwa Suhaima ce zaune ita da Hassana a gefenta. Hassan a gefensa. MD ne yana tsaye yayi tagumi, ga kuma ma'aikatan kamfanin gabaki ɗaya suna tsaye zagaye da su, babu wanda bai hallara a wajen ba. Washe gari cikin tsinkewar zuciya na tashi sosai, kirjina yake bugawa, cike nake da tsoro da fargaba, tunani nake ta yaya ma zan iya zuwa cikin kamfanin mu yau, me zai faru? Tambayoyin da nake yi wa kaina kenan, amma na kasa lalubo amsar tambaya tawa. Da ƙyar na iya shan ruwan ti, ko biredi ma babu. Na yi wa anti Maryam ɗin sallama, ta bani ₦200 na je na hau a daidaita. Ko da na iso kamfanin da ƙyar kafata take ɗauka ta, tsabar tsoro, cikin razana da tsoro tare da fargaba nake kallon su, domin dai ko Ishak na samu zaune tsakiyar kamfani ya ɗaura kafansa ɗaya kan ɗaya yana karkaɗa su. Gefe ɗaya kuwa Suhaima ce zaune ita da Hassan a gefensa. MD yana tsaye ya yi tagumi, ga kuma ma'aikatan kamfanin gabaki ɗaya suna tsaitsaye zagaye da shi, babu wanda ma bai hallara a wajen ba. Sosai ne mamakin haɗuwar tasu da wuri haka. Amma haka dole na ɗaga kafata na ƙarasa wajen. Gefen Fatima na tsaya ina mata alamar me ke faruwa da hannu. Kafaɗa ta ɗaga min alamar bata sani ba. Tsakin Suhaima da na ji ne ya sa ni saurin kallon inda take. Kusa da Ishak zaune, muryarta na ji tana cewa, Allah da ya tsare mu da zama da ɓarawo. Kana ganin mutum sum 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 kamar ma na Allah, nan kuma ashe ma tsohuwar ɓarauniya ce. Murmushi Ishak shi ma ya saki cikin izza da isa, ya tashi tsaye ya iso har gabana ya ce, ke ɓarauniya, ba ni kuɗi na kafin na tozarta rayuwarki, amma dai gaskiya kin yi asara wallahi, in dai sata shine aikin ki. Ko da yake dama shi dan matsiyaci duk inda yake ai sai ya nuna halinsa na tsiya. Runtsa idona na yi ina jin ƙirjina yana min wani suya, hawaye ne ya fara gudu cikin idanuwata. Tabbas bana da bakin magana. Haka kuma bana da hujjar da za ta kare ni tunda dai kuɗi a hannuna suke kuma sun ɓata. Allah kawai shine wanda zai iya wanke ni a wannan al'amari. Muryarsa ce ya ƙara dukar dodon kunne na da yake zagaye da ni, yana cewa yana faɗa ma sauran ma'aikatan. Wannan da kuke kallo tsohuwar ɓarauniya ce, tantiriyar 'yar iska kuma, domin dai kuwa ta sace min naira miliyan 20 a cikin asusu wanda kamfanin a cikin asusun wannan kamfanin. Kawai talakawan iyayenta ta kaima, waɗanda suka ɗaura ta akan turbar banza. Allah wadaran iyayen da ba za su ɗaura yaransu akan hanyar gaskiya ba. Ko da yake bana da tabbacin waye ta kaiwa kuɗin nata, ko 'yan iskan samarin nata ne ta kaiwa, ko kuma matalautan iyayen nata ne, oho. Kun dai ga yau mun samu ɓera a cikin kamfaninmu, ga ta nan tsaye a gabanku. Idan kuma akwai wanda yake tunanin sharri aka mata, to ga ta nan a gabanku, sai ta Musa idan ƙarya na mata. Ya ƙarasa magana yana sakin murmushin mugunta alamar ya samu ya biya buƙatarsa. Wani irin kunya ce ta kama ni, ji nake kamar ma ƙasa ta tsage kawai na shiga. A yanzu sosai nake kuka har da shekan kuka, domin dai kuwa tun da uwata ta haife ni babu wanda ya taɓa yi min irin wannan tozarci da Ishaq ya min. Tabbas ya ɓata min suna kuma ya wulaƙanta ni. Wani irin tsanarsa ne nake ji wanda ko da sunansa ma bana buƙatar sake ji a cikin rayuwata. Tabbas na yi nadamar saninsa a cikin rayuwata. Durƙushewa ne a wajen na saki wani irin kuka mai sautin gaske. Magana kuwa gagara ta yi. Murmushi ya saki tare da sunkuyawa a kaina yana ƙara cewa, fito min da kuɗi na ɓarauniya kafin nan na kira hukuma su yi gaba da ke, sannan su ɗauko min matalautan iyayen nan naki da suka koya miki halin ɓera, su kuma su yi gaba da su. Don haka ki faɗi kawai inda ki. Dakata malam, dakata haka. Ishak ya ji wata murya mai amo daga bayansa. Da sauri ya juya yana kallon sa. Wannan bawan Allah har gaban Ishak ya ƙaraso, sannan ya miƙa masa wata ƙaramar jaka yana cewa, ga naira miliyan 30 nan an biya ka har da ƙari. Don haka Cin mutuncin ya ƙare haka. Da sauri na ɗago jajayen idanuwa na ina bin wannan bawan Allah da kallo wanda ban san shi ba, ban kuma san ma daga ina ya fito ba. Sannan ya zo ya biya min wannan kuɗin da ake zargina da su. Hannuna na sa na goge hawayen fuskata na miƙe tsaye, shi ma Ishak ɗin miƙewa ya tsaye yana bin mutumin da kallo na mamaki, domin dai kuwa tun da yake bai taɓa kallon mai irin wannan fuska ba. Waye shi? Ina ya ji labarin wannan kes ɗin? Ya furta a cikin zuciyarsa cike da mamaki, amma tsabar iya bariki da sanin duniya na Ishak ya sa shi waskewa tare da sakin murmushi. Ya nufi wannan mutumin yana masa kallon kaskanci tare da wulakanci ya ce, to fa waye kuma kai? Waye ya aiko ka da wannan kuɗin? Ko dai kana ɗaya daga cikin 'yan iskan nata ne? Kai ta bawa kuɗin ko da ta sata? Hassan a matuƙar razane yake kallon mutumin, ya san babu wanda ya san wannan kitsin daga shi sai Fatima, sai kuma Muawiya da ya faɗa wa, ya san kuma Muawiya bai da wani mission a wannan lokacin. To waye wannan? Shi ma Hassan ya jefa wa kansa wannan tambayar cike da mamaki. Wannan mutumin murmushi shi ma ya sake, domin dai ƙofa ganinsa shi ma kaga cikakken ɗan duniya, kafin nan ya ce, wannan ba matsalar ka bace sanin wane ne ne, domin dai kuwa kai kuɗinka ka sani kuma ga su an baka. Ya ƙarasa maganar tare da ajiye masa jakar kuɗin a gabansa, yana kallon ƙwayar idanuwan Ishak yana sakin murmushi. Ni kuwa tsaye na yi ina kallon su cike da mamaki, yayin da nake ta famar ajiyar zuciya. Juyo da kallonsa mutumin yayi a gare ni kafin ya ce min, ke kuma na dawo kanki, gani gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Zaɓi ya rage gare ki, ki ci gaba da zama da shi yana wulaƙanta ki, yana yi miki abin da ya ga dama saboda kawai dai kina neman aiki a ƙarƙashin sa. Ki sani cewa komai talauci da kike ciki, Allah ba zai hana ku abin da za ku ci ba. Ballantana ba lallai ba ne dole sai a jikin wanda ma bai san darajar ki ba za ki samu abin da za ki ci. A'a, ki yanke wa kanki hukunci, ki bar kamfaninsa ko kuma ki zauna. Ni dai na taimake ki ne a karo na farko kuma a karo na ƙarshe. Ya karasa magana yana sakewa Ishak ɗin murmushi tare da juyawa yana tafiya. Ishak gagara magana yayi, domin dai kuwa kansa ya kulle tunanin waye wannan kuma ya yake. Anya kuwa ba Muawiya ne turo shi ba? Kai ina, ba Muawiya ba ne, domin dai kuwa shi ba zai shigo cikin wannan lamarin ba. Bai ma san komai akan kes ɗin ba. To waye shi? Cike da ruɗani yake wannan nazarin. Ni kuwa a yanzu na yanke ko da talauci zai kashe mu ne, na daina aiki a ƙarƙashin Ishak. Dakatar da wannan mutumi ne ta hanyar cewa, dakata malam dan Allah. Tsayawa mutumin yayi tare da juyowa yana duba na. Zuciyata ne ta ƙeƙashe, wani irin ƙwarin gwiwa ne ya zo min a lokacin. Ji nake kamar ma na ɗauki wuƙa na burma ma Ishak. Takawa ne har gabansa na tsaya tare da nuna shi da yatsata, har yanzu hawaye na zuba a cikin idanuwa na fara magana. Yanda ka wulaƙanta ni, ka ci mutunci na, ka tozarta ni ba da haƙƙina ba a cikin bainar nasi. Ina roƙon Ubangijin sammai da ƙasai wanda baya zalunci kuma ya hana a yi zalunci. Ya Allah, ka tozarta wannan bawa na ka fiye da yanda ya tozarta ni. Ya Allah ka wul. Da gudu Fatima ta zo ta toshe min baki tana girgiza min ka alaman na bari. Buge hannunta nan ina kuka na ce, akan me zaki hana ni neman sakayya a wajen Ubangiji na? Ya zalunce ni kuma ya wulaƙanta ni a gaban mutane, duk ba ku yi ƙoƙarin ma dakatar da shi ba sai ni, saboda shi kuna tsoron sa. Naji ba zan masa muguwar addu'a ba, amma zan roki Ubangiji da ya min sakayya cikin gaggawa. Ka sani daga yau na ajiye aiki a ƙarƙashin ka, ko da kuwa kai ne kaɗai wanda zaka ba mu abin da za mu ci. Gara mu mutu da talauci na zauna da na zauna a ƙarƙashin ka. Da na zauna a ƙarƙashin baƙin kububuwa irinka. Allah ya isa tsakanina da kai, ba zan taɓa yafe maka ba. Ka je, insha Allah sai ka ga sakamakon Ubangiji. Insha Allah sai Allah ya saka min mugu azzalumi macuci. Ina gama faɗin haka na juya wajen sai mana ce, naji ni barauniya ce, na kuma gode, amma ki sani akwai ranar da zaki da na sani kirana da wannan sunan, domin dai ko shi wanda kike ɗaurewa gindin mage ne mai kwanciyar ɗaukar rai. Ke ma ki je kina barki da Allah. Na tabbata kuma akwai ranar da zaki dawo ki da na sani. Na tabbatar akwai ranar ƙin dillanci. Gabaki ɗaya wanda suke tsaye a wajen jikinsu ya yi sanyi sosai, musamman ma Fatima ta fi kowa shiga tashin hankali sosai. Yanzu ta fara nadama da dana sanin abin da ta yi wa aminiyar tata. Wasu daga cikin ma'aikatan sun yadda akan ta ɗauka, wasu kuma sun kasa yadda da cewa na yi satar. Ishak sake baki yana kallo na kafin nan ya saki murmushi yana cewa, Mugun fatan ki akan ki zai kare, ni kan dai babu abin da bakin barauniya irin ki ma kaskantacciyar talaka ma zai min. Ko da yake dama Hausawa sun ce taburmar fakunya da hauka ake naɗe ta, sai a je can a bi wani sarkin ba wannan ba, a je a ci gaba da halin berar a wani waje amma ba a nan ba. Dariya Suhaima ta sa ita ma tana cewa ƙwarai kuwa mun fi ƙarfin ki yar matsiyata, a je can a ta fama da talauci, shi ma kaɗai ya ishe ki, shi ma kaɗai ya ishi rayuwarku. Murmushin takaici kawai ne ba tare da na ƙara ce musu komai ba. Na saka kafata na bi bayan wannan bawan Allah da ya taimake ni. Fuskata kuwa har yanzu bai daina zubar da hawaye ba. Sanda muka fice daga cikin kamfanin, wannan bawan Allah ya buɗe motarsa zai shige ba tare da ya ce min komai ba. Saurin dakatar da shi ne na ce, bawan Allah, ya zaka tafi baka sanar da ni kai waye ba? Juyawa yayi ya sake min murmushi kafin ya ce, kar ki damu da sanin waye ne ni, domin dai kuwa ba ni ba ne na taimake ki, ni ma dan aike ne. Don haka ki je ki yi wa wanda ya bani wannan aikin adda da fatan nasara, domin dai kuwa ya cece ki daga azzalumin bawa. Shiru nan ina kallon mutumin cikin mamaki da al'ajabi. To waye wannan wanda zai min wannan taimako ba tare da na san waye shi ba? Ikon Allah, cikin zuciyata nake wannan tunanin. Ban ankara ba sai ji ne wannan mutumin ya ja motarsa ya bar wajen. Kaina na dafe ina godewa Allah subhanahu wataala da ya tseratar da iyayena daga sharrin Ishak. Allah ya isa, ban yafe maka ba Ishak, na furta cikin zuciyata ina mugun jin zafin barauniyar da ya kira ni da shi. Shine mutum na biyu da ya min kazafin sata, shi da Hajiya. Hawaye na na goge sannan na tare a daidaita na ce ya kai ni Hiragona. Hirogana zai kai ni. Ni fa na gagara riƙe suna angon nan yan Gombe. Ishak cewa ya kowa ya watse ya koma kan aikinsa. Harara ya zabga wa Fatima tare da can. Ke kuma ki shiga ofis ɗina ki jira ni ina zuwa. Jikin Fatima a matuƙar sanye ta ɗaga masa kai sannan ta bar wajen. Suhaima ce ta sauke ajiyar zuciya tana can, alhamdulillah, wallahi sai yau hankali na ya kwanta da wannan yarinya ta bar kamfanin nan, dama na tsane ta kwata-kwata, ba na santa. Harara Ishak ya saki mata kafin ya taɓe bakinsa tare da miƙewa zai bar wajen. Suhaima ta ce, maganar auren mu Mu'awiya ya sai da kamfaninsa kamar yadda ka yi min alkawari, don haka don Allah kai ma sai ka cika min alkawari. Na jima Abba yana cewa wai kai ne ma daɗi ya sa ya siya wa kamfanin ko? Wani malalacin murmushi Ishak din ya sake cikin zuciyarsa yana cewa lalle wannan yarinyar ta tabbata wawuya mara lissafi. Ni ne zan auri karuwa? Allah ya sawwaka. Kallanta yayi tare da cewa naji, ki bari za mu yi magana daga baya, yanzu kin san muna time din aiki ne ko? Ok, to ba damuwa, ni ma bara na shige nawa ofis ɗin. Ta furta masa tana tashi kusa tare suka jera, kowa ya shige cikin ofis ɗinsa. Zaune ya same ta cikin ofis ɗin ta haɗa tagumi, jikinta a matuƙar sanye kamar ma wanda aka wa dukan kawo wuƙa. Zama yana ƙare mata kalla kafin ya jawo durowan kuɗi ya ɗauko tare da jefa mata yana cewa gashi, ko waɗannan za su saka kike warware, na ga kamar ma tsoron Allah ya fara shigar ki, tashi ki je. Ɗaukar kuɗin Fatima ta yi ta fice cikin mutuwar jiki tana kuma tunanin halin da ƙawarta da take ciki. Dafe kansa Ishak ɗin yayi tare da runtse idonsa yana dafe ƙirjin shi. Shi kaɗai ya san yadda abun da aka masa yake ji. Bayansa ya kwantar da jikin sit ɗin a jikin. Bayansa ya kwantar a jikin sit ɗin. Sannan ya rufe idonsa sai kuma ya saki murmushi a fili ya furta, ƙawaye ne kawai. Ƙawaye ne kai, wannan mutumin lalle kayi namijin ƙoƙari gaskiya. MD hankalinsa a matuƙar tashi yake kiran Kabir, aiko yana ɗagawa ya ce, me yasa ma ka bari sa ya kore ta bayan ka san nan ne kawai ma inda take ganin za ta rufa wa iyayenta asiri? Ni fa na sanar da kai wannan maganar ne kawai domin dai kai gaggawan dakatar da sa daga wulaƙanta wannan yarinya, domin dai kuwa yarinyar kirki ce, wanda ya zauna da ita ne kaɗai ma zai gane hakan. Ban ji daɗi ba da ka bari ma har ta bar wannan kamfani. Murmushi Kabir ya saki tare da cewa ka kwantar da hankalinka, insha Allah wannan aiki da ta rasa ba zai rage ta da komai ba, sai ma alkhairi da zai zame mana nan gaba. Akwai abin da ba za ka fuskanta ba ne MD, wanda ni ne kaɗai na san wannan sirrin. Ka sani ni ne na yi sanadiyar kawo wannan yarinya cikin wannan kamfanin, sannan kuma dama can akwai tsohuwar gaba tsakanin su. Don haka wannan kullin ba zai taɓa warwaruwa yanzu ba, haka kuma ba za ka gane komai ba sai nan gaba. Abu ɗaya kawai za ka fuskanta yanzu a gabanka shine ka ci gaba da sa wasan ido. Ka lura da al'amarinsa sosai matuƙa. Cikin ruɗani da kuma sarƙaƙƙiya MD yake, domin dai kuwa maganganun Kabir sun kulle masa kai, sun saka zuciyarsa cikin ruɗani da kuma duhun kai. Bai ce wa Kabir ɗin komai ba ya katse kiran. Yana zama tare da dafe kansa tunanin wani hali Ake ciki yake tare da matuƙar jin haushin Ishak ɗin. Kabir ko murmushi ya sake a fili ya furta cewa, insha Allah wannan matsalar ta kusa zuwa ƙarshe. Momi, kamar yadda na ɗauka miki alƙawarin sanya rayuwarki, kamar yadda na ɗauka miki alƙawarin canza rayuwar ɗanki ya dawo kamar na cikakken mutum mai kamala da sanin darajar ɗan adam, insha Allah ina hango nasara game da hakan. Ishak ɗinki zai dawo mutumin kirki kamar yadda kowa yake. Ishak ɗinki zai dawo mutumin kirki insha Allah. Mu'awiya, muddin ina numfashi ba zan taɓa bari ka samu nasara akan Amini ba. Amini na ba, insha Allah mu ne za mu kasance garkuwa gare shi, ni da abokiyar gabar tasa. Ya ƙarasa magana yana murmushi. Wayar wannan mutumin ya kira yana driving, ya ga kiran nasa, ɗagawa yana cewa, aiki ya yi oga, ta bar kamfanin, amma abin da ban gane ba oga, me yasa ma ka shirya wannan mission ɗin? Murmushi Kabir yayi tare da cewa, wato dai Usman dole sai ka ji ba a kenan ko? Okay, saboda sun shirya masa satan biliyoyin kuɗaɗe ne na gaske. Sun shirya dukusar da kamfanin nasa ta hanyar amfani da bakar gabar da ke tsakanin Rashida da Ishak, domin dai ko tun da yarinyar ta shigo cikin wannan kamfanin, gabaki ɗaya hankalinsa ya bar kan harkokinsa, ya mayar da hankalinsa ne kan gabar da ke tsakaninsu. Hassan PA ɗinsa shine yake gudanar da duk wasu al'amura. Tun sanda ma Muawiya ya samu labarin gabar da ke tsakanin Ishak da Rashida, tun ranar ya fara shirya yadda zai kawo ƙarshen kamfanin Ishak Art. Ta hanyar wannan gabar na samu wannan information ɗin ta hanyar Nazir PA na Muawiya. Muddin aka saci wannan yarinya nan tana cikin ofis ɗin. Muddin aka saci wannan yarinya tana nan a cikin ofis ɗin accountant, to fa tabbas ita ce za a ɗaurawa wannan satar, kuma babu mai fitar da ita sai Allah. Ƙarshe ma a kai ta prison. Na yi amfani da Nazir ne kamar yadda Muawiya ya yi amfani da Hassan. Dalilin da ya sa na kawo ƙarshen zamanta cikin kamfanin kenan, domin dai kuɓutar da rayuwarta daga mugun nufinsu. Sannan ina son ka je gidan su yarinyan ka sauke musu kayan abinci. Kar ka kuma sanar da su ni ne na aiko ka. Ka sanar da mahaifinta cewa ogansu ne na kamfanin da take aiki ya ce a kawo musu. Insha Allah komai zai zo ƙarshe da yardan Allah. Murmushi Usman ya yi cikin jinjinawa Kabir ya ce, tabbas samun amini na gari irin ka abu ne da yake matuƙar wahala. Tabbas kai aboki ne na gari. Allah ya saka maka da alkhairi kamar yadda ka kuɓutar da rayuwar wannan yarinya da bata san komai ba cikin lamarin gabar su. Murmushi Kabir yayi ya amsa da amin, sannan ya katse kiran yana murmushi. Wani takaici ne da bakin ciki ya mamaye zuciyar Hassan, domin dai ko bai so a ce Ishak din ne ya kore Rashida da wuri haka ba. Bai so a ce gabar ta tsaya a haka ba. Ya shiga uku. Mai zai ce wa Muawiya? Gashi ba mutunci gare shi ba. Tabbas barinta a wannan kamfanin ya dakushe musu kudirinsu. Buƙatar su ba zai cika ba muddin ma Ishak yana cikin hayyacinsa. A jiyan zuciya ya sauke tare da kiran wayar Muawiya. Ringin ɗaya ya ɗaga yayin da Nazir yake gefensa zaune. Muryar Hassan ne ya doki kunnensa yana cewa, sa ta faru ta ƙare. Wasan bai yi nisa ba. Muka samu game over, domin dai ko Ishak ya kore ta tarkon ma daga cikin kamfanin. Domin dai ko Ishak ya kori tarkon ma da ke cikin kamfanin nasa. A matuƙar razane Muawiya ya miƙe tsaye yana cewa, what? Ya kore ta daga cikin kamfanin? Ko dai kunne na ne bai ji daidai ba? Faɗa min na ji, da gaske? Ya ƙarasa magana yana huci tare da fitar da wani iska mai zafin gaske daga bakinsa. Nazir da ke zaune gefensa ne ya saki murmushi cikin zuciyarsa ya furta, good, Oga Kabir, aikinka ya yi kyau, this game is over. Sai dai kuma a tare wani wasan, wannan kam ya zo ƙarshen. Eh sa, tabbas ya kore ta daga cikin kamfanin nasa. Yanzu nan ma ni ma kai nasa hankali na a tashe yake. Kaza kiran Muawiya yayi tare da wurgi da wayar tasa cikin matuƙar bakin ciki, ya naushi bango da ƙarfi yana cewa, ƙarya kake Ishak, ba za ka min asarar kamfanin nan ba. Kai ka zauna da naka ba, dole ne kai ma sai ka yi asarar naka. Ba zan taɓa barinka da wannan kamfanin ba. Yanda na rabu da nawa, dole kai ma sai ka rabu da naka, ko kana so ko baka so, ko kana cikin hayyacinka ko baka cikin hayyacinka. Nazir tashi yana cewa, subhanallah, me yake faruwa ne haka sa? Ya masa tambayar cikin ƙuna, bai ma san abin da yake faruwa ba. Ya nuna masa kamar ma babu abin da ya sani ma game da al'amarin. Cikin huci Muawiya ya ce, wannan ɗan iskan Ishak, ka san ya kori yarinyar daga kamfaninsa ko? Target ɗina ya rushe, me abun yi Nazir? Faɗa min. Murmushi Nazir ɗin ya saki kafin ya ce, kar ka damu sa, ba komai, idan ma mun rasa wannan damar akwai dama da yawa.
Don haka dan Allah ka kwantar da hankalinka ka samu nutsuwa, zan sanar da kai next target ɗinmu nan gaba. A jan zuciya ya tare da zama yana huce. Wani ƙarin tsanar Ishak ne ya ninninku a cikin zuciyarsa. Ni kuwa tun a cikin adaidaita na goge hawayena, domin dai kuwa ba na son iyaye na masu fahimci akwai abin da yake damuna. A haka na iso cikin gidanmu, zuciyata cike da baƙin ciki tsab. A tsakar gida na samu Hajiya sai famar masifa take yi wa mamanmu, duk da dai ban ma san me ya jawo faɗan nata ba, amma na san ba zai wuce cin mutunci da aka saba yi wa maman tamu ba. Shine cikin gidan ita dai mamanmu tana zaune a cikin barandarta, bata ce wa kowa komai ba. Hajiya komai bata gaya mata ba, sai ma sun koyar da kanta kawai ƙasa da ta yi. Babanmu shi ma yana zaune cikin barandan yana sauraron faɗar Hajiyar tasa. Yaro ne ya shigo da sallama yana cewa wai ana sallama da baban Rashida a waje. Babanmu cewa ya kace ina zuwa, tare da miƙewa ya fita. Usman ne ya samu tsaya jikin motarsa. Hannu ya miƙa wa babanmu suka yi musaba cikin girmamawa. Usman ya ce, "Baba, na san baka san fuskata ba, amma dama a kamfanin da yarka Rashida take aiki ne, ogan kamfanin nasu ya aiko ni na kawo muku kayan abinci. Gashi cikin mota, ko za mu samu yaran da za su ma shigo maka da shi cikin gida?" Cike da mamaki baba yake duban buɗin motar da ke cike da buhun shinkafa da jarka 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 na mai da kuma su magi da abubuwan amfani na abinci. Babu abun da babu a ciki. Yaro, ni ya ce ka kawo kuma ko kuma dai wani wajen ya aike ka? Murmushi Usman ya yi tare da cewa, "Eh baba, kai ya ce na kawa." To, har da ɗawainiya haka? To mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara masa buri, Allah Ubangiji ya masa albarka. Cikin farin ciki baba ya tattaro yara ya sa su suka dinga jidar kaya suna shigar suwa da cikin gida. Usman kallon tausayi ya bi baban da shi sai murna yake. Sanda aka kwashe tas sannan Usman ya yi wa baba sallama ya tafi da dariya. Baba ya shiga cikin gida yana cewa, "Kun ga ikon Allah ko Hajiya? Yanzu aka kawo min kyautar wannan kayan abinci. Ana tunanin yadda za a yi sai kuma gashi Allah ya rufa mana asiri." Gabaki ɗayan mu duban kayan abincin muke cike da mamaki. Waye zai kawo wannan uban kayan abincin mai yawa haka? In na sama ma zuwa ta yi ta tsaya tana wani irin haɗa fuska. Kana kallonta zaka hango tsantsar hasada cikin fuskarta. Hajiya ce da ta haƙura ta ce, "Kai Rabiu, waye wannan ɗan albarka da zai yi mana wannan kyautar haka?" Murmushi ɗauki fuskar baba ya ce, "Wannan wanda wannan yarinyar Rashida take aiki a kamfaninsa shine ya aiko mini, ya ce wai gashi a kawo baban Rashida." A razane ɗago ina kallon baba. Ishak kuma? Cikin sauri na fita waje domin daina ga waye ya kawo kayan, amma me wayan ban ga kowa ba. Waige waige nake wai ko zan hango wanda ya kawo kayan, sai dai fa babu kowa ƙofar gidan sai yara. Juyawa ne na dawo cikin gida cike da mamaki, har ma yanzu zuciyata ta kasa aminta da cewa Ishak ne ya ba da wannan kayan abincin. Ta yaya ma hakan zai faru? Mutumin da ya gaya min zai tozarta iyayena yanzu shine kuma zai zo da tallafi, wai ya tallafi iyayena. Anya kuwa hakan abu ne mai yiwuwa ne? Duk ni kaɗai nake wannan tunanin tare da jefawa kaina tambaya, domin dai kuwa sosai na shiga cikin tunanin wannan lamari. Anya ko ba wani makircin yake shirin ƙalla min ba? Ganin bana da amsar tunanin nawa ne yasa ma na taɓe bakina cikin zuciyata na ce, aniyar ka tabi ka, insha Allah ni kam sharrin ka ba zai taɓa tasiri a kaina ba. Ban kalli kayan ba, na shige cikin ɗakin mu. Ina jin Hajiya sai faman dariya take bakinta a washe, domin dai kuwa Hajiya akwai ta da son abun duniya. Tana dariya take cewa, "Wannan yaro Allah dai ya masa albarka, yaron kirki." Haka fa kwanakin can da yarinyar nan ta fara yawon bin maza, yayi saurin aikowa a sanar da ni domin dai mu gyara abunmu. Cikin ikon Allah kuma yanzu dai ina ga bin mazan nata ma da sauƙi, dan ma ya kwana biyu ma bai kawo ƙarar ta ba. Kaga ɗan albarka, yanzu kuma ga kayan abincin ma ya kawo mana. Kai wannan yaro sai san barka. Runtse ido na nan ina jin zafin maganar Hajiya, wai ni ke bin maza. Na ja tsaki tare da zama na dafe kaina da ke min wani ciwo na maganganun Ishak ne suka yi min yawo a cikin kunnuwana. Wannan da kuke kallo tsohuwar barauniya ce, tantiriyar 'yar iska. Ta sace min naira miliyan 20 a cikin wannan asusun kamfanin nan. Ta kai wa matalautan iyayenta waɗanda suka ɗaura ta akan turbar banza. Allah wadaran iyayen da ba za su ɗaura yaransu akan hanyar gaskiya ba. Ko da yake bana da tabbacin waye take kaiwa kuɗin, ko 'yan iskan samarin nata take kaiwa ko kuma matalautan iyayenta. Kun dai ga yau mun samu ɓera a cikin kamfaninmu. Hannu na sa na toshe kunnuwana domin dai kuwa ba na son ma maganar da take dawo min.
Tana min yawo ne cikin raina, zuciyata kuma ƙona take idan na tuna da maganar, hawaye ne kawai yake shar yake bin kuncina. Tabbas wannan mutumin ya tozarta ni, ya ci min mutunci. Allah ya isa, ba zan taɓa yafe maka ba. Na furta ina goge hawayen fuskata. Tare da kwanciya na rufe idona ina jin yadda zuciyata take min zafi. Su kansu kayan abincin da aka ce shi ya bayar, wani irin tsanar su na ji a cikin raina. Su karan kansu kayan abincin da aka ce shi ya bayar, wani irin tsanar su take ji a cikin ranta. Babanmu ma ji yayi ransa ya sosu da maganar da Hajiya ta faɗa, wai ina bin maza. Sai dai fa bai nuna mata ba, sai ma murmushi kawai da yayi. Mamanmu kuwa ko wajen ma bata zo ba, domin dai kuwa tana gudun magana, musamman ma idan da Hajiya a waje, ba ta son abin da zai dinga jawo musu matsala. Babanmu duban Hajiya yayi tare da cewa, "To Hajiya, sai a raba kayan abincin nan gida biyu, yayana ya ɗauki kaso ɗaya, ni ma na ɗauki ɗaya. Allah ya sa musu albarka, shi kuma yaron nan da ya taimake mu, shi ma Allah ya taimake shi." To, na san za ku saurara ku ji me Hajiya za ta faɗa, yayin da ni kuma zan dakata a nan gurin, sai mu haɗu a littafi na gaba don jin mecece Hajiya ɗin za ta ce. Shin za ta ce a raba gida biyun ko za ta ce a'a? Ai kuma kun sani ma za ta ce a raba uku a ba mu wancan biyu ko? Tunda dai yanzu ba wasu arziki ne suka zo da yawa ba, ai ma kayan abinci ne kaɗai wanda za a cinye, ba lallai ba ne ta tare tun yanzu yanzu. To wannan sarƙaƙiya dai yanzu aka fara shi, ba mu ma sanya za a yi warware wannan al'amuran ba. Shin masu waye kuma me yasa dukansu suna nan tsakankanin mutane ba suke gaba? Duk da ma fa sun kasance 'ya'yan baffani ne, kada ku manta, kuma iyayensu suna nan, ba su ma san gaban da ke tsakanin 'ya'yan nasu ba. Sannan ita yarinyar da ake gaba da ita kuma ita ma 'yar babban su ce, dangi ce gabaki ɗaya a cikin family. Lallai kan wannan al'amari abun lura ne ga ahali masu girma. Ya kamata iyaye su dinga sama 'ya'yansu ido sosai da sosai, duk da ya kasance ma iyaye mata suna bakin ƙoƙarin su ganin tunda yanzu haka a halin da ake ciki mahaifiyar ita karan kanta, shi karan kansa jarumin namu mai izza da isa da gadara da zagin talaka din, saboda mu din ba mutane ba ne, sai zagin mu yake ta yi ko. To insha Allah sai mun ga ƙarshen shi a cikin labarin nan, amma a nan cikin taron namu duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba. Littafi na gaba kuma insha Allah ba iya Gombe za mu saya ba, ina ganin za mu je har ma wannan kasa ta Faransa. To saboda haka in har Allah ya kaddara kina da kuɗin jirgi, zaki iya zuwa mu tafi tare.